Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwa guda biyar da ke jan hankalin namiji a jikin 'ya mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai abubuwa guda biyar da ke matuƙar jan hankalin namiji da kuma ƙara wa mace kwarjini. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mace ta kula da su sosai tare da nemo su ga matan da ba su da su, domin ke ma a dama da ke a cikin manyan mata. Waɗannan abubuwa da namiji yake so kuma suke tayar masa da hankali ga 'ya mace su ne kamar haka. Na farko, nono. Na biyu, kwankwaso. Na uku, kyawun fata. Na huɗu, ni'imar farji. Na biyar, iya tafiya. Duk macen da Allah ya azurta da waɗannan abubuwa, to fa ta yi sa'a babba. Don haka yana da kyau ta kula da su sosai. Gyaran fata. Babu macen da ke son gyara fatarta ta yi kyau tare da haske sai ta nemi abubuwa kamar haka: man zaitun, lalle, kurkur, madarar ruwa. Ki haɗa kayan guri guda sai ki kwaɓa su, ki dinga shafawa na tsawon minti 20 kafin ki yi wanka. Idan kin shiga wanka sai ki wanke kafin ki sa sabulun. Za ki yi mamaki domin fatarki za ta yi kyau kuma za ta yi haske sosai. Maganin ƙurajen fuska. Ga matan da suke fama da ƙurajen fuska, ki jarraba wannan haɗin kamar haka. Na farko, ki samu zogale. Na biyu, farar albasa. Na uku, sabulun Ghana. Na huɗu, sabulun Dettol. Za ki haɗa su baki ɗaya, ki kirɓa su, sai ki mulmule su, ki dinga shafawa a fuska na tsawon kamar minti 15 kafin ki yi wanka safe da daddare. Za ki yi mamaki ƙwarai da gaske.